Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 30 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta tura wa gwamnonin jihohi sama da naira biliyan 570 domin rage raɗaɗin halin da ake ciki. Tinubu ya bayyana haka ne a jawabin da yi wa 'yan ƙasar a jiya, wanda ya sake roƙonsu da su bayar da damar tattaunawa da gwamnatin tare da janyewa daga zanga-zanga. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce jawabin da shugaba Tinubu ya yi, wato ya yi wa 'yan ƙasar, san bai taɓo matsalar da 'yan ƙasar ke ciki ba. Atiku ya bayyana haka ne a jiya, wanda ya ce akwai buƙatar shugaba Bola Tinubu da muƙarrabansa su gyara kurakuran da suka tafka watanni 14 baya tare da duba maslahar al'umma. Yau aka shiga rana ta biyar da aka ware domin yin zanga-zanga a Najeriya. A jiya Lahadi wasu matasa sun ci gaba da yin zanga-zanga a jihar Kano, duk da cewar shugaban ƙasar ya yi jawabi tare da roƙon matasa don ganin sun dakatar da zanga-zanga a ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta gudanar da cikakken bincike kan harbi masu zanga-zanga da aka yi a jihar. A ranar Asabar dai ake zargin jami'an 'yan sanda a jihar Kano da harbe masu zanga-zanga da kuma wasu mutanen unguwa, waɗanda daga cikinsu akwai mata da ƙananan yara. Masu zanga-zanga a jihar Filato sun gargaɗi 'yan kasuwa kan su mara musu baya daga yau Litinin ko su dakatar da kasuwancinsu. Masu zanga-zangar dai sun ce jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi ba su gamsu da shi ba, domin bai taɓo matsalolin tsaro da dawo da tallafin man fetur da suke buƙata ba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wasu shugabannin unguwa a jihar Imo. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da haka, wanda ta ce lamarin ya faru a daren Asabar a Umucheke da ke Oke a ƙaramar hukumar Omiyo ta jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.